Mu duba ainihin duk da ke mun zo wajen zancen da aka end, don ya end at a level in suspense da Salifu ya shigo ana gaddaman a waye biya wannan kuɗi, kuɗin 2 years. Don akwai da ba turo da sako ta ce tana son ta ji menene reaction Mummuni in ya ji gashi an zo an biya kuɗin ɗaki kuma 2 years for that matter. Sai dai haƙuri, kila ya koma ga tanin shi da iyalin shi. Yes, benevolence, mutum ya yi abu na ƙwarai ya ma ɓoye, bai son a sani. To amma ya kamata a break ice, ya kamata a sani, don su duka kowa ya ruɗe. Amma Salifu ya zo, ba mu sani ba ko ya faɗi wannan ko ba zai faɗi ba. So wajen mu duba barin shi haka nan da ba su sani ba, is that the way to go, ko kuma dai a idan aka build story ne?
Eh, da yake bai faɗi musu ba yayi, it's not necessary. The most important thing ne sun samu ɗakin su back, sun samu wadata, like ba wanda zai dame su kuma. Don yanzu ko ya faɗi musu ma, what difference will it make? Ga maganganun da Fatima kuma ke tun didi ba mishi, tana ta karanta mishi, ai wanga mata ya ta ce mishi kamar ban son ɗakin nan kuma, ka koma ka je ka karɓi kuɗin ka, domin ban san dalilin abin da yasa kake biya muna kuɗin ɗaki ba, ba mu san ka ba from nowhere. Ka biya min kuɗin hospital, all right, ka kuma ba mu kuɗin ya sunan shi, sallama. Amma ni dai na gan kamar it's okay. Ba dole ni mutum kai alhairi da ka ba da san kamar ni na yi wanga alhairi ba. Sometimes ya kamaci kai sacrifices ma waɗansu mutane bayan su ba da sanin su ba. Ba dole ni ka faɗi musu ba. Gadon su gane from wurin wani fiye da su gane shi from wurin ka kamar ni na yi.
Eh, to har yanzu abin da yi kenan, ai shi bai gaya musu ba.
Ai shi bai gaya musu ba, amma
Yanzu wani daban ya zo dai faɗin nan. Kuma wai in da ka yi wai sadaka ne ko alheri ne, wai hannun daman ka ne ka ciro shi, kakka bar na hagun ya ga alherin da za ka yi. Amma in this case nan, saboda ma Bramun mu ne, ai dole ya kamace a yi A yi maganan ya fito saboda Bramun mu ya yi.
bari su sani. Ya ce shi ya biya.
Mun duba a cikin waton kamar episode 5 ne back there, inda wato ya zo ya biya Kuɗin gidan nan da sauransu.
Kuɗin gidan.
Yasa yes, episode 6, okay, that's right. Yasa a nan ne ya zo ya samu labarin problem da suke ciki, ya shiga taxi ya zo ya ga Baba Sule, ainihin landlord, shi ma da yana kiyo da sauransu, ya zo ya biya. Sai za nan da ya aka establish inda ya zo ya biya, amma ko shi ya ce kada mai A bari su sani.
Kara bar su sani.
I think ya yi ƙoƙari wajen ya
Ya shi dama alheri ya yi. Kuma in ji wani bai bar hannun hagu ya gani ba, amma shi abokin nashi shine wanda ya yi kwankwanto, kwankwanto ya yin nan har ya gano, har ya taso ya zo gidan ya zo ya faɗi, saboda kuma ina gani abokin wani lokaci.
Don ba faɗi mishi.
Amma ba kwankwanto ba ne, shi yana aikin shi ne, company fa suke rawa.
A'a, na understand. Ai shi sa na ce ya yi kwankwanto, saboda fine da ya ganin nan ya gani wani ya ai It doesn't matter kamar ka taso ka gaya musu ai wani ne kaza kaza cikin kuɗin office ya cire mini, it doesn't really matter.
Anyway. No,
Yasa na ce ya yi kwankwanto saboda bai aike shi
Kuma dama yana ganin Fatima butulu ne.
Eh, amma muna kuma son mu duba inda aka end suspense, inda aka end, anything can happen. Da idon suke harbawa ko Salifu kuma anything can happen. Fatake.
Ai yanzu aka ganga ai.
This fatake fa.
To yanzu aka gani ma na tsoro kar ya ma ce shi ya biya.
Ah, bari mu je mu buɗe phone lines.
Ban samani ya ce shi.
Ah, da time ya kai, bari mu buɗe phone lines.
I pray so.
Mu bari masu saurare su samu daman shigo.
Saboda shi dama bai son batun Fatima.
Can't
Amma don Allah, kan mu buɗe phone lines, kullum ina maganan nan, abin da yasa so da yawa in calls suka shigo ba ku samun tsayawa kai shine in kuka kira ba ku kashi sautin akwatin television. Muna faɗi kullum, mun aje wannan caveat, kullum mun yi ana faɗa mu ce inda Allah in aka shigo a rage sautin akwatin ko kuma a rage ma gaba ɗaya. Amma so da yawa wasu in kuka kira aka ɗaga, kuna son ku riƙa sauraren ku don kanku abin da kuke faɗa, kuna son ku saurare shi direct from TV. It's not about you, ba kai kake son kallo, kake son sauraren kanka ba. Ai tun da kai ka shigo, contribution ɗinka masu kallo su sun ji.
Kuma sun san me kake faɗi. Shi yasa za mu buɗe phone lines, don Allah rage sautin akwatin talabishin a shigo, mu ji kowa ya samu daman nuna ra'ayinsa. Lambobin da za a ɗora su kan screen kamar yadda aka saba. Ku da kuke Najeriya, mun bar muku lambar nan, wato +233 200 110000, daga Najeriya, Cameroon, Sierra Leone da aka lissafa nan. Hello, salamu alaikum. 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 0559030393, 0559030393. Banji. Hello, salamu alaikum. Na'am, wake magana kuma daga ina?
Sunana Kubra daga Techiman.
Kubra from Techiman, muna sauraron ki, Kubra.
Muna gaishe ku. Sannun ku da ƙoƙari.
Mun gode, Kubra.
To, shi Baba Mummuni nake son yi magana kan shi. Ranar da ya ji an biya hospital bills, ai ya ji kiran sallah. To, ina ga yau in ya zo ya ji an biya musu kuɗin shekara 2 na haya ne, sai dai ya ji tada ikama ke.
Eh, Sister Kubra, ke ba akwai kiwo. Mun gode, Sister Kubra. Eh, ya ya ji kira ta da ikama dare. 0559 030393. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Alaikum.
Wa ke magana? Da Allah rage soundin TV ki, yi hankuri.
Alaikum salam.
Rage soundin TV ki, mute soundin nan. Yani so da yawa muna faɗi wannan abu kuna jiwa, amma you keep doing it, shi yasa kuke baku. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina?
Ni daga Yandi nake magana.
Daga ina?
Yandi.
Yandi, ya sunanki?
Ya sunana Hauwa.
Muna jin ke, Hauwa.
Muna gaida yan wurin zaman kunduka.
Mun gode, muna ansa.
Muna gaida kowa da kowa. Muna gaida Mummuni, mijin Fatima.
Ok, a mijin Fatima, aki daura musu aure.
A mijin Fatima kenan, tunda ba taba wanga wanda ya taba ya auri iya shi ba.
Ok, mun gode.
Ba mijin Fatima ba, ya ka za ka ce ba za ka aure ta. A ba taba yin haka ba. To, shi a gaida mu da shi, wai ango.
Ok, mun gode. 0559030393, 0559030393. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Me sunanka kuma daga ina? Me sunanka kuma daga ina ke kiran mu? Da Allah da ka yi daga murya zai taimaka mana. Ya sunanka? Anyway, har yanzu dai muna face problems. Hello, salamu alaikum. Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanki kuma daga ina ke kira?
Sunana Zainab daga Gombe.
Malama Zainab, bismillah. Na Malama Zainab, muna sauraron ki. Ah, Malama Zainab ta line ta ya drop. Ta samu amma line ɗin ta ya drop. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunan malaman, daga ina yake kira?
Kuna magana ne da Amina daga Kaduna.
Malama Amina, bismillah, muna sauraron ki.
Yawwa. Gaskiya ni dai a nan ba abin da zan iya cewa sai dai in ce ina tausaya wa Sa'ada. Yadda take da kwan soyayyar ma da ba a san tana yi ba.
Ko Allah. Ok, Amina, ke ba ra'ayinki kenan, mun gode. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. 0559030393 koko +233 200 110000. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu, malam?
Assalamu alaikum.
Sunanka?
05590303 ne. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina yake kiran mu?
Ana magana da Sa'adatu ne daga Kano.
Malama Sa'adatu, bismillah, muna sauraron ki.
Hello.
Hello, Sa'adatu, muna sauraron ki.
Daga Kano.
Yi magana, muna sauraron ki. Hello, Hajiya Sa'adatu, line ta ya drop. 0559 0303. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanka da warhaka.
Barka ka dai malam, me sunanka kuma daga ina ke kiran mu?
Yawwa, kana magana da Abdullahi Adam Menika daga Funtuwa.
Katsina State. Ah, Abdullahi Dan Mai Niƙa. Anyway, 05. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ya sunana Abdulrazak Ta'ala da Hassan Barau.
Abdulrazak daga ina?
Daga kuma Alhaji Alhassan Barau.
Ok, muna jin ka Abdulrazak Alhaji Alhassan Barau.
Akwai wajen su tare a gaban ka.
Kana muna samun feedback, kana kusa da TV ka ko kuma soundin nan ka kashe soundin. Abdulrazak Alhassan Barau, da ka kira sai ka rage soundin TV ka. 0559030393, 055903. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu?
Ya koyi na Abubakar Muhammad Sala daga Tema nake magana.
Abubakar Muhammad Sana, bismillah.
Eh, wa alaikum salam.
Ok, yi magana.
Abubakar Muhammad Sala ke magana daga Tema.
Abubakar Muhammad Sala, ka kira kana sauraren kanka a TV, shi yasa layin ka ya drop. 0559030393 +2 +233 20011030393, a sannan kuma 200110000. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Hello?
Hello, me sunanki, daga ina ke kira? 0559030393. Muna sauraron ku, ku yi kira a so kuma mu ji. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Ahmed Bila.
Ahmed Bila daga ina?
Daga Sukura.
Ahmed Bila, bismillah, muna sauraron ka.
Eh, muna jin daɗin murya. Daga Sukura.
Eh, ka yi magana, ka ce kana jin daɗin me?
Eh, muna jin sauraron ku, muna muku godiya ƙwarai.
Mun gode, Ahmed Bila.
Eh, mun gode.
Eh, ka ci gaba da kallon mu, ka ci gaba da kallo, ku ci gaba da kallo. A 05590303, ga dai numbers kan screen, don Allah a kira a rage sautin television sai mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Kana magana da Akib Yusuf daga garin Kano.
Aji Yusuf daga garin Kano, bismillah Aji Yusuf.
Gaskiya sarauta, wannan shiri naku na Fatake series yana burge mu sosai, muna jin daɗin kallonsa.
Mun gode, Alhaji Yusuf.
Sai dai wannan na'am, abinda
Haji Yusuf, dai na sauraron kanka kai magana.
Abinda mun yawa Tani gaskiya bai kyauta ba, sai da ta gama mai dilka ya yi kyau sosai sannan ya kora ta gida, bai kyauta ba gaskiya.
Haji Yusuf, mun gode.
Mun gode, Allah saka da.
Amin, amin, Alhaji Yusuf daga Kano, mun gode. Sai da aka gama mai dilka ya kyau ya dawo saurayinsa. Hello, salamu alaikum. 0559030393